Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke gabatar muku. A yau a tare da ni akwai babban malamin mu kuma uba, Malam Yusha'u Albani Kaduna. Malam, a yau za mu tattauna ne da kai kan matsaloli da suke faruwa a cikin gidajenmu, waɗanda mazaje sukan sakan ma iyalansu ragamar gida. Me malam zai ce game da wannan al'amari?
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, shi dai aure wani abu ne mai muhimmanci, sunna ne, amma lokacin da aka yi shi, amma idan za a zanna kuma zai koma, zai tashi daga sunna ya koma wajibi, saboda akwai nauyi da mutum yake shi zai ɗauki wannan nauyin ne wajen ciyarwa da sutura da ba da sutura da tarbiyya da ita na matan da 'ya'yan da zuriyan da Allah ya ba su, zai duk yana kan shi mai gidan ne da wasu kuma wanda za su biyo baya. To, ko gurin ɗaura aure ana ci da ci da ciyarwa da sutura da sauransu dai, kowa ya sani a gurin ɗaura aure ma ana yin wannan. Ana cewa tashi daga kan iyayenta dawo kan shi wanda zai aure ta kenan. Saboda haka bai kamata a ce namiji ya zubar da waɗannan abubuwan ba. Kuma hasali ma waɗansu sai su bar ma su matan da nauyi, su suke wannan kai koman, dole suna kwance sai dai matan ne za su je suna buge-buge. Wannan babban kuskure ne. Ita mace ma farko ba maganan tara wani abin duniya ba ne. Idan namiji ya ɗauke mata abin da za ta ci ta sha, sutura ba dole ba ne a ce sai ta tara sutura masu yawa. Sutura gwargwado, ko da ƙwaya uku ne take da shi, ya zama cewar dai ci da shan a kowane rana ba za a rasa shi ba, ko da ko ba da daɗi. Wannan shi ne babba, shi ne kuma important one. To sai ya zama da cewar duk da an shiga cikin wani irin yanayi yanzu na matsalar rayuwa, amma duk da haka dai mutum zai iya ƙoƙarin shi. Ba za ka bar mace nauyin da yake kanka ka ɗora ma mace ba. Farko idan misali yanzu mutum ya ɗauke wa matan shi ci, ya zamana duk abin da za a yi na ɗawainiyar abinci yana kawowa, to dole matan dai za ta gan shi da daraja. Amma muddin aka ce ita za ta fita ta zama tana kai faɗi tashi, to ai ma ba za ta ga mijin ma da daraja ba, darajar mijin zai zo. Kuma baka isa kai kana namijin kana mijinta, idan ka faɗi wasu magangana ta yi aiki da shi, wasu ba za ta yi ba, domin baka ɗauke nauyin da ke kanka ba. Wannan magana da kika yi kwanan nan ma ya faru a wata anguwa wanda yake na san su abun wa'inda abun ya faru a kansu. Wannan mijin an ba da tabbacin cewar yana kwanciya ne kawai a gida, matan ita take fita ta je ta samo abubuwa da sauransu. Idan ta masa magana sai faɗa kuma. A ƙarshe dai sun zo sun rabu. Kuma abin mamaki suna da 'ya'ya, ina jin 'ya'yan za su kai kusan biyar. To ita kuma mace, ka ce ka bar ma mace 'ya'ya ita za ta ci ɗawainiya, ai akwai matsala ko matsaloli a kai. To kaga kin ga irin waɗannan abubuwan shi ya kawo. Ka kawo ka tashi ka fita. Shi namiji ba fa aikin da ba zai iya yi samu abin duniya ba, kowane irin aiki. Idan ma ta kama cewar aikin da kake yi ba na wahala ba ne, ya zama cewar babu wannan aikin, to ko leburanci ai za ka je ka yi, ba abin kunya ba ne. Shi namiji babu aikin da ba zai iya yi don ya samu rufin asirin gidan shi. To wannan shi ne babban matsalar da ake samu.
To malam, kamar yadda ka faɗa cewa Matsalolin da matsalar da ake samu. To akwai wasu ƙalubale kuma da mace za ta iya fuskanta fa wajen fita neman nan, na ganin rashin mutuncinta wurin wasu, ta zubar da mutuncinta wurin wasu. Shi mijin baya tunanin wa'innan abubuwan a tattare da matan don ta fita. To shin idan matan nan ta fita ta samo wasu laifuffukan, to ya ne al'amarin zai kasance? Laifin zai zamana nata ne ko nasu duka, ko da shi mai gidan?
To, gaskiya kan akwai babban haɗari a ciki. Domin idan har ta fita, kai ka ƙi zuwa ka nema, mata suna da rauni, kuma akwai shaiɗan. Shaiɗan zai iya ayyana mata cewar kowane hanya ta bi mana. Wani ba zai iya taimakonta ba, sai dai ya ce sai ya yi wani abubuwan banza da ita. To kuma shaiɗan zai iya zuga ta ya ce mata, to ai tun da larura ne halin da kuke ciki, ga yaranki, ai ba matsala ba ne. To da an je an fara yi, shikenan kuma in ma wanda bata saba yi ba ne, shikenan daga nan ta saba. To kaga kin ga ba wani ya jawo ba, shi mijin ya jawo. Kuma duk da dai ita ma in ta yi ɗin ta yi laifi, amma laifin mijin ya fi yawa. Wani na iya cewa ai za ta iya zuwa ta yi aikin gida. Aikin gidan ba sai an samu ba. Idan ta fita ta je mai aikin gidan ba ta samu ba fa, kaga ba za ta iya zama da yunwa ba. Dole ne za ta bi wani hanya, ya za ta yi ta samu abin da za su ci da yaranta. Kai ko ba ta da yara, ya za ta yi ta samu abin da za ta ci? Amma ta hanyar in ta fita ɗin, komai zai iya faruwa. Ana iya shiga wani hanyar da ya saɓa ma shari'a. To kuma in ta riga ta shiga, shaiɗan shikenan zai zuga ta, shikenan abun ya zama kullum kuma za ta fita je ta yi wannan abu. Wannan maganar da kika kawo magana ce mai muhimmanciya. Akwai wani namijin da ya faru da shi haka. Ya ce matan ta je ta nemo. Ta je dai abun ba ta samu ba, dole wannan hanyar da ba a so shi ta bi. Ta kawo tana kuka, ta ce ka ga ga abin da fa na je na yi. Sai ya ce to ai larura ne. Kin ga ya zama shi ma mijin ɗin shashasha ne, ba ya ma da kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mai cewar duk wanda bai kishin matan shi ba, to kamar matsayin yana matsayin kamar jaki ne, bai san abin da yake ba. To saboda haka kin ga shi ya ba ta permission ma cewar kenan ta je ta ci gaba da yi. Haka kuma take fita tana zuwa in hanyar da bai dace ma kuma take zuwa ta kawo musu. Wannan mutuwan zuciya da ba ta da wani abin nan, ba ta da wani amfani. Kin ga wannan abun a irin haka ɗin ma ya zo, ga shi irin abin da ya zo ya faru. Saboda haka muna jan hankali ga magidanta, idan komin ilimin da kake da shi, tunda yanzu ma za ka samu mutum akwai jarabobi na rayuwa. Wani babban wani ma'aikaci ne ya yi ma boko kuma yana aiki, jarabtar rayuwa ya sa ko wani dalili ya sa ya bar aiki, ko a kore shi a aiki, ko wani abu makamantan shi, ko bai kai lokacin da zai karɓi gratuity ko pension ba, kuma ya rasa aikin shi, ko kuma wani ƙaddara wasu su ƙulla masa wani sharri ya rasa aikin shi. Duk komai na iya faruwa. In mutum ya tsinci kanshi a haka, kar ya yi la'akari cewar shi ɗan boko ne yana da ilimi, ko da leburanci ne ka je ka yi. Idan kana jin kunya a area ku ne, ka tafi wani area da ba a san ka ba, ka je ka yi. Gara ka je ka yi leburancin ɗin, za ka fi abin nan, zai fi zama maka rufin asiri, kuma ka kare mutuncin kanka, ka kare mutuncin iyalinka. To wani zai ce ai shi ya riga ya yi karatun boko, yanzu ya rasa aiki, shi ba zai iya zuwa leburanci ba, sai ya kwanta a gida. Matan ita za ta fita, ce ta fita. Ba za ka je ka nemi abun nan ba, ƙarshen ta sai a kama faɗa. To duk ana samun irin waɗannan abubuwan. Waɗansu kuma ba boko suka yi ba, yana jin wai yana jin abin kunya ne ya je ƙaramin sana'a ko ya aikin leburanci. Da yana akwai hanyar da yake zuwa yana samun rayuwa, yana cin abinci da sauransu cikin sauƙi. To yanzu kuma gashi an samu matsala, sai ya ji kunya wai ba zai iya zuwa. To ka tafi wata anguwa mana inda ba a san ka ba, Ya fi ka bar. To duk fa mutumin da zai bar iyalin shi wai su za su je su nemo. In kina neman shugaban wawaye a duniya, to shine number one. Shi ne.
To malam, ciyarwan da shayarwan yana kan shi mai gidan. Ita kuma mahaifiyan an ce ta kula da tarbiyyan yara a gida. Idan ya zamana an samu saɓani irin haka, ita ke fitan, to ya kake ganin tarbiyyan yaran zai kasance? Zai kasance a hannun uba?
To ai dama an ce da uwa da uba za su yi tarbiyya, amma matsalan shi uban sai ya zama tsayayye, domin me? Shi ne ita uwar za ta samu daman tsara yaran akan layin da ya kamata ta tsara su. Idan misalin uwan tana cikin matsala, ai ba ta yara ma take ba, ana magana abin da za a ci. Kin ga nan tarbiyyar gaba ɗaya ta watse. To wannan shine abin da ake gudu. A duk abin da zai ɓata tarbiyyan, kuma in tarbiyyan ya watse shikenan. Shi yasa halin da ake ciki yanzu da kika ga 'yan sarar suka da ake samu da 'yan codeine, masu shaye-shaye da sauransu, wallahi duk daga barin wannan matsalan uba. Waɗansu iyayen sun fita tun da asuba, ana gama sallar asuba za su fita, ba za su dawo ba sai 'ya'yan suna ana tun ana cikin yaro har a haifi yaron, ba za su dawo gida ba sai can tsakiyar dare sannan su dawo. Yaron tun da cikin shi bai san uban ba har a haife shi, har ba zama yake ma da yaran ba har yaran su fara wayo, sai jifa jifa ne za su ga baban. Uwar ita take tarbiyyar yaran. To kin ga kuma idan ya zama na cewar uwar ba ta samu yadda take so, tarbiyyar ai ba zai tafi daidai ba. Akwai wani da ya zo ba mu labari, baban yaron bai tun yana jinjiri bai san baban ba. Baban ya fita da daddare da sassa da asuba, bayan asuba an yi sallar asuba, ba zai dawo ba sai cikin dare, yara sun yi bacci. Wata rana baban ya zo da daddare, yaron ya girma ya fara wayo, sai ya ce ya tashi uwar shi ya ce, "Mama, ga wani ƙato ya shigo min cikin ɗaki." Ta ce, "Kai ka ci abu kazanka, babanka ne." Bai san shi ba. Kin ga irin wa'annan abubuwa, to shine kika ga duk wa'annan shaye-shaye da su menene. Duk da gwamnati tana da laifi a ciki, don ta bar mutane ba ayyukan yi, babu wasu abubuwa da ake ba ma magana, ana magana wai ta wanda suke yan wanda suka yi boko, su ma wanda suka yi bokon ɗin ba aikin ake ba su ba. To ballantana kuma wanda su ba ma bokon suka yi ba, a zube suke. To saboda haka ya zama cewa ita gwamnatin ƙasa ma kanta ba wai ta damu da mutanen ƙasan ba ne, talakawan. To kuma a ce kuma ga a gidanka, kuma kai ma gidan ɗin ba a tsare yake ba, abin da ma za a ci ya zama wani abu, mace ne za ta je ta nemo. Haka tarbiyya gaba ɗaya ya rugurguje.
To malam, wani jan hankali za ka yi game da su duka guda biyun, da ita macen da namijin yaron? Wani jan hankali za ka yi gare su?
To abin da nake jan hankali shine, shi dai uba, kamar yadda na yi bayani can baya, ya yi ƙoƙari ko wani aiki yake yi, aikin ya zama babu shi, namiji yana da aikace-aikace da zai iya yi, ba kamar mace ba. Mace ba za ta yi aikin ƙarfi ba, amma namiji zai iya zuwa leburanci, kowane irin aikin leburanci zai iya yi. Ya daina, maza su daina kwantawa a gida, kwanciyar nan wannan zub da mutunci ne gare su. Sannan kuma ita kuma macen, ita kuma ta yi ƙoƙarin duk yadda za ta yi, idan ma ya zama go no go ne, to in ɗan kasuwanci za ta rinƙa yi, ko da ‘yan uwanta ne shi bai da shi, su ba ta ɗan wani jari ta rinƙa kasuwanci. Shi kuma ya daina bacci, ya je ya nema leburanci, kowane iri ne namiji zai iya yi, namiji soja ne. Sannan bayan haka kuma ita macen ko kuma ta je ta samu, ta yi ƙoƙari ta samu ko da aikin gida ne ta rinƙa yi, ya fi don yaran su tarbiyyarsu ya zama daidai, ya fi. Domin me? Idan tarbiyyar yaran ne ya watse, lokacin da za su amfana da yaran, lokacin kuma shine masifa zai zo musu. Na sani azumin da ya wuce wani mutum, malami ne ma dai ake cewa, inda bai kamata a ce malami ya yi haka ɗin ba, ya rasu ya bar yara, kuma ba wai tare da wai shi yana ma da rufin asiri, don na sani yana da gidaje biyu ana haya da sauransu. Amma tarbiyyar yaran, akwai yaron shi wani namiji, yaron nan zai kai shekara 20 da wani abu, da cikin azumin fa wai ya je aka kama shi da makami.
Uwar ta yadda kika san ta shiga nan ta fita nan da sauran dangi, aka je aka haɗa wajen kusan kuɗi 150,000, aka je aka kai wajen 'yan sanda wajen beli. To wani amfani? To me kuma yaron ɗin na san yana shan codeine. To kin ga abin da ake gudu kenan. Idan yanda wannan yaro ya zo har uban shi ya mutu ya lalace, gashi nan ya zo ya sa uwan a cikin matsala, sai da aka bi dangi aka nemi 150,000. Wannan 150,000 za a kai wa 'yan sanda, ai da sun yi wani abu da shi. To kai ma ko ke ma, idan ba ku ɗauki mataki akan zamantakewan tsakaninka da matarka ba, to kuma haka tarbiyyar yaran ku zai lalace. Allah ya sauke.
Jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. A ci gaba da bin mu a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. Ana subscribing ɗinmu, ana liking ɗinmu, ana sharing ɗinmu. Mun gode.